أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، سيدنا مولانا محمد وعلى آله وأصحابه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين، وأما بعد. A madadin dukkan 'yan uwa musulmi na kusa da na nesa, maza da mata, yara da manya, iya inda muryar muke isa wannan kafa mai albarka, mu nemi kowa fata ta alkhairi, kuma mu nemi ku sallama ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. In ba a manta ba, karatunmu da ya gabata mun tsaya ne kan bayanin akan abin da ya faru na abin da ya gudana tsakanin sahabbai a cikin abin da yake shine masdarul awwal fi tashri', shine jam'ul Qur'an, da abin da suka faɗa dalilin haɗa shi. To muna cikin wannan bayanin sai lokaci ya muna halin shi. Ina ga abin da muka tsaya wa min zalika ma jara bainahum fi asli dini wa umdatihi wa huwa alquran kan fil kafiyati jam'ihi wa ma qalu bi zalika wa ishfaqihim, tare da tausayawan su min al-akhdhi fihi ma al-hajati da'iya ila jam'ihi. Ina ganin muka tsaya sai lokaci ya riske mu. To duk wannan matsalolin da muka tattauna, bisa ga taimakon Allah dai aka haɗa Ƙur'ani, kuma yau ga Ƙur'anin ga hannunmu, wanda jam'il awwal an yi shi lokacin ahadi sayyidina Ababakarin, amma haɗawa na biyu bai haɗu ba da sunan mushaf sai ƙarshen halifancin Sayyidina Usman radiyallahu ta'ala anhu. Shine malam ya ce iz yanda lamarin yake, annahu laula jam'uhu, ba don an haɗa ƙur'anin ba, la zahaba haza din, da wannan addinin ya bamu, da babu shi yanzu, saboda kowa zai zo ya ƙagi ƙarya shi ya ce addini ne. Ko yanzu ga ƙur'anin ga hannunmu, ka karanta aya, ga hadisai ga hannunmu, ka ja hadisi, mutum ya sa son zuciya shi murje, in dai ka saba mu fahimtar shi, to wallahi ko annabin ka jawo ka bashi ya taba, wallahi yana buge hannunka ya ce bai yadda ba. Ita babban musiba ƙasarmu. Kuma mahi yawan ƙasashe suna zama su yi dirasa ilmiya tare da bambancin fahimta, kuma a yadda abin da wane yake a kai daidai ne. Amma mu ta mu ƙasa, jarrabawa da Allah ya muna, kowa yana da tashi laila, in dai ba laila ta yi magana ba, to wallahi bai yadda da abin da aka faɗa. Malam ya ce fanzur, ka yi duba ayyuhal akh, ma'a jam'ihi, tare da haɗa ƙur'ani, wa dabtihi, tare da kiyaye ƙur'ani, kaifa waqa al-ikhtilafu al-kathiru fi ta'wili. Ka duba ga ƙur'ani a hannunmu an haɗa, amma za a zo wajen fassara, wannan ya fahimci nan, wannan ya fahimci nan. Walau lan yakun zalika, da ba a samu haɗuwan ƙur'ani ba, lawa qala ikhtilafu fi asali tilawa, da an samu saɓani mai girman gaske a cikin asalin karanta shi, fa yakunu zalika kufran, walakin Allah sallam. Wata rana Abdulmalik bin Marwana ya aurar da yara guda uku. Akwai Walidu bin Abdulmalik, akwai Sulaiman bin Abdulmalik, wanda shi Walidu ya auri wadda ake kira Ummul Banin, kanwace shaƙiƙiyar Umar bin Abdulaziz. Shi kuma Umar bin Abdulaziz ya auri Fatimatu, wadda ita kuma shaƙiƙiya ce ga Walidu bin Abdulmalik. Shi kuma Suleiman bin Abdulmalik ya auri diyar Qasim ɗan uwan Hajjaj. Ɗaya rana aka yi auren. To wannan farin ciki, sai Abdulmalik bin Marwan ya ce duk wanda yake da wani laifi ko wanda yake tsare a gidan yari, in dai ba haddin ne min hududillahi ba, to Amirul Mumini ne ya mishi. Aka je aka buɗe gidajen yari, aka sallami mutane. Akwai wani abu da ake faɗa a tarihi, wallahu a'lamu, cewa Abdulmalik bin Marwana ya taɓa faɗa, duk wanda ya ce mai ittaqillaha zai sare mishi kai. Saboda a lokacin ana amfani da kalma, kalimatu haƙƙin ce, amma yuradu bihal batil.
Mutum zai zo ya ce ma ittaqillah, amma zagin ka yake nuhi. Lokaci guda ma ai ka zama mugun mutum. To ana amfani da kalma hatta zan sha'i'a, kuma ya rantse ga yadda ake ba da labari. Allahu alamu. To rana an yi wannan auren, bayan ya ƙare duk abin da yake, sai Umar bin Abdul Aziz ya ce ya amiral mu'minin, da haltal farhata fi qulubil busata wa ahli dhul alladhina muntaqiluna fi ba'd sijin illa min rajulin wahidin. Duk inda ake sa farin ciki ka sa farin ciki a cikin zukatan mutane, sannan ka taimaki wasu waɗanda suke ɗaure a gidajen yari ka sake su, amma ban da mutum guda. Na samu labarin shi kan ya ɗaga takobi ne sama yana sara kanun mutane bil mazinna. Ya ce kuma ina ce maka ka ji tsoron Allah, sunanka Amirul Muminina, sunanka Abdulmalik bin Marwana, sunanka mahaifi ga Umar bin Abdulaziz kamin ka zan Amirul Muminina. Sashen jini na kake, abin da ya same ni ya same ka, abin da ya dame ka ya dame ni. Amma a nan duniya, a ranar lahira ba ka iya taimakon Umar da komi, Umar bai iya taimakon ka da komi. Shi ne surukin shi wanda ya ba shi ya rana aka ɗaura aure. Ya ce mai ifsah wala tulgif, imin bayani. Ya ce balagana anna Hajjaj qatal al-asra. Yadda ya maganganu masu zafi, sai Abdulmalik bin Marwan ya ce tuhumatun bila bayyina. Sai ya fushi. Da ya shiga gida da Walidu da Sulaiman sai suka ce mishi in jubi nafsika, wallahi ka gudu. Amirul Muminina ya faɗa mun ji, ya ce man ƙala lahu ittaqillaha darba unqahu. Ya ce a huwa ƙalaha? Sulaimanu ya ce na'am. Ya ce marhaban bil maut fi sabilil haqq, ina maraba da wannan mutuwa in dai akan tafarkin gaskiya ne, wallahi ba inda zan tafi. Bayan an ƙare, Sulaimanu ya je ya ziyarce shi da dare gida, ya ce mishi abin da ka faɗa ma Amirul Muminina ba a taɓa faɗa mishi shi ba a mutu ba. Matar shi Fatimatu ta ce zan je in samu baba yau zifaf in gaya mishi kai ya kashe min miji. Umar ya ce to in za ki je ki ziyarci mahaifinki, wannan haƙƙinki ne, na baki dama. Amma in za ki je ki gaya min mahaifinki mijinki ya yi mai laihi ya haƙura, wannan haƙƙina ne, ban gafarta miki ki ta yi wurin shi don ki nema min afuwa ba, in kuma ki tafi ba da aure na ba. Fadimatu an jarabce ta da son Umar na ƙarshe sai ta haƙura. Safiya ta waye, Umar bai je fada ba. Gobe Umar bai je fada ba. Abdulmalik bin Marwana ya ce a je a ɗauko Hajjaji duk inda yake. Da aka rubuta takarda aka aika ma Hajjaju, ya karɓi takarda sai ya yaga. Ya ce a riƙe ɗan saƙo ka a bari ya koma. Aka kai shi aka ɓoye. Hajjaju ya kwana 5 bai taho ba. Rana ta shida sai Hajjaju ya bayyana gaban Amirul Muminina Sulaimanu a Abdulmalik bin Marwana. Ko da Hajjaju ya shigo ya cika da hushishi Amirul Muminina. Ya ce mishi Hajjaju, ya ce na. Ya ce labari ya same ni kana kisan mutane babu ƙa'ida. Ni na ɗaura ka a matsayin gwamna. Ina baka umarni wallahi duk wanda ka san ka kashe da kuskure ka biya diyar shi. Wallahi wanda ka kashe da gangan zan kashe ka.
Duk taurin kan Hajjaju da tarihi ke bai da buwaye Hajjaju, ai ya san who is Abdulmalik bin Marwan, shi yasa gwamnatin ta tsayi. Da Abdulmalik ɗin ba Abdulmalik ba ne, ai zaman ba zai ba. To ashe hitan da Hajjaju ya wurin rangadi ya sa a kira mishi Abul Qasimul Laisi an-Nahawi. Shi kuma Abul Qasim yana cikin mutanen da Imamu Lais kenan ba su yadda da halifancin Abdulmalik bin Marwana ba, ba su yi mubaya'a ba. Aka ɗauko shi aka zo da shi, Hajjaju ya sa su Sargonar Rumi, su Shu'aibu Rumi suka tsare dattijon ta waje. Bayan ya shigo ya zauna, Amirul Mumini ne ya ƙare maganganun shi, nan ma sun yi maganganu marasa daɗi tsakanin Umar da Hajjaju. To shikenan dai a gurguje sai ya ce na aika ka zo baka zo ba, mi hana ka zo? Ya ce ban ga saƙonka ba. Ya ce eh, baka ga saƙona ba, yana yiwuwa bai gane garin ku ba ko ya ɓace hanya. Nan ma dai magana ce taslimu jadalin, amma yana zargin Hajjaju a cikin maganganun. Ya ce to tun da baka ga saƙona ba, me ya zo da kai? Sai ce ya Amiral Muminin, na hita rangadi, sai na tarar da mutane waɗanda an Larabawa ne, tun da Larabawan akwai waɗanda suke kira Fakhiz, akwai waɗanda suke kira Arbul Ma'ida, akwai Arbul Ariba, akwai suna da abin nan. Ya ce to waɗanda ba a haifa da salida ba, to sun zo suna karanta Ƙur'ani. Ƙur'anin nan yadda ni ji ana karatun shi, Amirul Muminin, in ba mu ɗauki mataki ba hankalinmu ya dawo jikinmu, wala za a samu matsala. Ya ce to fa, sai ya ɗauko takarda sai ya ba Amirul Muminina. Amirul Muminina ya duba ya ce to, sai ya ba Walidu ya ce ka karanta muna. Walidu da ya karanta sai ya ce bayanta bayanan tashrifu ta'ibina. Sai ya ce to ba Sulaimanu. Yabba Sulaimanu. Sulaimanu ya ce bayyanta tibiyanan, shi ma ya karanta da wani karatu daban. Aka ba Umar bin Abdulaziz, shi ma ya ce la haza wala zaka, bayanta bayanan tasruku wajen tashrifu ɗin ce ne. Sai ya zan karatun kowa ya karanta ala aksi yadda ɗan uwan shi ya karanta. Sai Hajjaji ce ya Amirul Muminin, rangadi ne a cikin ƙauyuka. Wannan wurin wanda kake gani ƙarshen suratu Alam na Sharha ne, amma akan babu ɗigo babu wasali, hammu da Larabawa waɗanda aka haifa bisa liƙati mun karanta ba daidai ba, ina ga ajamawa. Sai Abdulmalik ya ce to jazakallahu an kitabillahi khair. Amma rikicin da aka yi wurin ko nan wurin sai da Umar bin Abdul Aziz ya ce wannan makaryaci filan ne ya shirya. Allah bai sa suna da shiri ba. Sai shi Amirul Muminin ya ce komi ya shirya dai Allah ya saka mishi da alkhairi. Sai ya ce to Hajjaji ce na ya ce na kallafa maka aje awa Qur'ani ɗigo, inda zal yake, inda ta take, inda ya take, inda ba take, inda nun guda yake, inda shin mai ruwa ko menene. Sai ya ce to akar maka Allahu umurni ne, ya ce umurni ne, ya ce to na zo da Abul Qasimul Laisi ba a shiri, amma Amirul Muminin na saukowa ya kan kujerar shi. Kamin a buɗe ƙoha, Abdulmalik bin Marwana ya kai ƙohon shi ya buɗe ma kanshi, ya tarbi tsohon ya rungume shi saboda sanin shi da ilimin shi da gaskiyar shi da amanar shi. Ya ce Mahajjaju, ina ka fito da wannan mutumin? Ya ce ai da ni ga tashin hankalin da ya fuskanci Ƙur'ani ban tuna da kowa ba, shi ni tuna da shi. Ya ce to na baka dama kowane harafi guda in ya sami shi ɗigo ka bashi dinari 1000. Dinari 1000 nan ina ga su ne miliyan 103 yau. Kowane ɗigo guda in ya ɗora mafa ya ce ɗigon fa ne, to ka bashi dinari 1000.
Shine malaman tarihi suke tabbatar da cewa Hajjaju shi ya ɗigagga na Ƙur'ani kamin wasulla kaza kaza. Wannan haƙiƙa ne abin da ya faru kenan. Idan aka ce Hajjaju ya yi, ai ba ƙarya ba ne, don shi ne sila. Amma a wannan lokaci matsayin Ƙur'ani ai masu ilimin wannan aikin daban suke, tarihi ya san su. To aka zo aka yi wannan, shi ma ya sa yanzu Ƙur'anin gashi muna iya karantawa, da layi ɗaya ake ja babu ɗiga ba mu iya karanta shi. To in mutum ya kula da hidiman da aka yi wa Ƙur'ani nan har ya kawo hannunmu yau, bayan an ƙare wannan kuma aka dawo wurin abin da ya shahi shakal, shi kuma wajen ɗora mishi wasulla. To ba magana ce ta bidi'a ba, magana ce ta tace addini yanda zai yi mula'ama da mu al'ummar da muke zaune wannan lokaci. Shi ne ce fanzur ma'a jam'ihi wa dabtihi kaifa waqal ikhtilaf. Amma duk da haka zaka ji wannan ya fassara aya ya ce ma'anarta kaza, wannan ya fassara ya ce ma'anarta kaza. Wa idza alimta haza kullu, in ka san wannan dukan shi, fa alayka bittiba'il kitabi was sunna, wajibinka ne ka bi Qur'ani, ka bi hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa bima kana alaihi sahabatu wat tabi'una wa tabi'ut tabi'in. Wannan kuma yanzu ka ji musiba. Shehu Usmanu ta game da Allah bi rahmatihi ya ce wa idza alimta hadha kullahu, in dai ka san wannan matsala, ka san yadda ta faru, to fa alayka, wajibinka ne, bittiba'il kitabi, ka bi Qur'ani, was sunnatir rasuli sallallahu alaihi wasallam, wa bima kana alaihi sahabatu, ka bi abinda sahaba suke akai, wa tabi'una, da abinda tabi'ai suke, wa tabi'u tabi. Yanzu nan muna matsalar da mi a hujjarka a Qur'ani ko hadisi, da tabi'ai da tabi'ul ataba a matsayin su bai da amfani a cikin mujtami'a. Abin kunya, wanda zai tsaya maka kai da fata bai yadda da maganar wani tabi'i ba, maganar sahabi ma in ka kawo yanzu akwai mai ƙwallo da ita, ka tsaye da shi kawai akan maganan. Mi ma zai sa ma kai maganar sahabi ko tabi'i, tun daga waɗanda ma ba su ko yadda da hadisin ba ma. La haula wala quwwata illa billah. To kuma wanda bai yadda da hadisi ba zai gaya maka ya yadda da Qur'ani. Ya aka yi ka samu Qur'anin? Tawaye biyo ya zo hannunka? Shi malamin da ya karantar da kai kakka yadda da hadisi, wa ya koya mishi wannan ilimi? Dole yana da malami, shi ma malamin shi na da malami, shi ma malamin shi na da malami. Ashe duka abin da ya kamata, har wanda ya karantar da kai ilimi kaza ba daidai ba ne, kakka karɓi ilimi a wurin shi, saboda bai cancanci ahaliya ta a karɓi ilimi a hannun shi ba. Duk mutumin da ya ce bai yadda da ilimin na gaba ba, to ba hujja a karɓi ilimi gare shi, don makaryaci ne, saboda bai samu nashi ba sai ta wasiɗa. To tun da ya kace wasiɗan, to shi mai amfanin shi? Ina fatan kila mun fahimci wannan gabar. To wajibinmu ne mu kiyaye addinin musulunci. Ana karɓar shi ta Ƙur'ani, ana karɓar shi na hadisi, ana karɓar shi ga maganar sahabbai, ana karɓar shi ga maganar tabi'ai, ana karɓar shi ga maganar tabi'u ataba, saboda manzon Allah ya tabbatar musu su ne hairul quruni. Amma tare da haka ba laifi ba ne a samu maganar sahabi kuma ya yi karo da maganar sauran sahabbai, shi kuma annabi na cewa alaikum bi thawadil a'azam, sai ka ajiye wannan magana ka bi ta jamhur, ba laifi ba ne wannan. Amma maganar sahabi ko kuskure ce, ba bakin mu ba mu. Allah tabaraka wa ta'ala ya kiyaye mu. To shine malam ya ci gaba da ya muna bayani anan. Malam ya ce min ahwalihim, na daga biya halayensu athanniya, wasiratihim, da biyar tarihinsu almahamuda, iz humul ladhina shahida lahum nabi sallallahu alaihi wasallam bil fadilati, sune wanda manzon Allah ya kawo mashe da cewa suna da fadala. Fama amilu bihi amilnahu, abinda suka yi aiki da shi zamu yi, wa ma tarkuhu taraknahu. Fa yajibu, malam yace yana wajaba ala kulli, akan dukkan man arada suluk, wanda ke nufin ya shiga tafarki na ɗariƙan najati, tafarki na samun tsira ranar lahira, an yabhasa, ya rinka bincike, an siratihim, ga tarihinsu, wa hawalihim, da halayensu, wa yanzur, kuma ya duba, fi aqwalihim, a cikin zantukkansu, wa amalihim, da ayyukansu, Waya ja'ala zalika, ya rinka sanya wannan abun nasba ainihi, ya zama mishi shine syllabus daidai da idon shi. Idza sara khairul halqi to sirtu wara'ahu. Kenan idan manzon Allah ya yi kaza, sai ka ce to zan bi bayan manzon Allah. Ban samu kaulin rasuli akan matsala ba, amma sahabi ya yi kaza, zan bi. Ban samu kaulin sahabi ba, amma tabi'i ya yi kaza, zan bi. Ban samu kaulin tabi'i ba, amma tabi'ul atba ya aikata matsala kaza, zan bi. Wa'annan idan aka tsallaka an koma gehen malamai. Su kuma gehen malamai matsala ce wadda in ka riƙa matsalar wani malami, ba wajibi ne sai ka riƙa ta wani malami ba. To malam ya ci gaba da jan hankalinmu, ya ce waya akhuzu nafsahu, mutum ya riƙi kanshi, ma'ana ya ɗora kanshi bil jiddi, wajen yin ƙoƙari fil amali akan aiki bi makanu alaihi, da abin da suke akai. Wa yu'ridu amma yahdasu ba'dhum, ya kauda kai ga abin da ya kago bayan su. Wala yaltafitu ilaihi, kada shi waiwaya mishi. Wa yaqulu, ya faɗa ma waɗanda suka kira shi akan wata matsala wadda ba wadda malamai magabata shehinnan nan da ake kuri da su, sahabbai, tabi'ai, tabi'ul atba'a suka ɗora akan mutane ba. Ya ce idza ra'a shay'an mimma uhditha, in mutum ya ga wani abu da aka kago ba aduhum, law kana khairun, da alkhairi ne, lama sabaquna ilaihi. Faman salaka sabilahum, duk wanda ya bi tafarkin waɗannan mutanen, salaka ila ma wasalu ilaihi haqqan haqqa. Manzon Allah ya ce duk wani mataki da ake samu na daraja, in ɗan Adamu ya riƙe, zai kai ga wannan matsayin, in dai ba annabta ba ne shi aka rufe. Himmatul insani qahiratun ala jami'il akwan. Da akwai wani abun da ake nema kuma wannan abun babu shi duniya sai bayan duniya, ɗan Adamu ya sa gaba bai ji tsoro ba ya tinkari wannan abun, zai dawo da shi. In dai aka kwankwasa bayan duniya aka buɗe za a dawo da shi, to ɗan Adamu zai dawo da shi. Amma daga ranar da ɗan Adamu ya tinkari abu ya bashi tsoro, daga ranar ya fashal, ba zai kai ga nasara ba. Ka auna ko rami za a tsallaka, wannan ya sheƙo ya tsallaka, wannan ya sheƙo ya tsallaka, wannan ya sheƙo, wanda ya sheƙo ya turus, to in ya tsallaka zai faɗa. Saboda haka ba wani abu da ya kamata ya ba ɗan Adamu tsoro, ko menene, ko menene na rayuwa. Abinda a wajibinka ka sani, duk abin da a kaddaran ka zai cika da kai kamin ka mutu. Wa qala al-Fakihani rahimahullahu: inna hadha kalaman baligan kafiyan liman nawara Allah basirahu. Wannan magana ita ce kai matuƙa, wannan ita ce isassan magana ga wanda Allah ya haskaka basira shi. Wa lafzuhu: wa qad alimna anna an-nabiyya sallallahu alaihi wa sallam, haƙiƙa muna da masaniyan manzon Allah, lan yamut, manzon Allah bai bar duniya ba, illa ba'da tamhidid dini, sai da manzon Allah shi hida muna addini yadda yake, wa ta'sisi qawaid, sannan ya muna foundation na qawaidul Islami hams ɗin nan, wa arkanihi, sannan da rukunan nan na imani, wa idahi ma yahtaju ilaihi min al ahkamil hamsati. Ko manzon Allah sai da ya muna bayani ga duk abin da muke buƙatuwa da shi na wa'annan qawaidul Islami hamsa. Summa, sannan ahala ala kitabillahi ta'ala, summa ala sunnatihi, summa ala sunnati ashabihi radiyallahu ta'ala anhu. Sannan manzon Allah ya kai mu gami, ya kai mu gami ahala. Abin da ake ce maka ya gami, kana bi na bashin 10,000, zan biya ka ranar Laraba. Ni kuma ina bin wani 10,000, zai biya ni ranar Laraba. Amma tahiya ta kama ni, Laraba ba ta zo ba. Sai in jawo hannunka in ce, wane, nawa ka bi na? Ka ce 10,000. Sai in kai ka wurin wanda nika bi bashi in ce, wane? Ya ce na'am. Nawa nika bin ka? Ya ce 10,000. Yaushe za ka bani kuɗi na ranar Laraba? Wane, yaushe mun kai alƙawalin in biya ka ranar Laraba? To tahiya ta kama ni, ka yadda ran Laraba wane ya baka kuɗi? Sai ce na yadda. To idan ya karɓi yaddan, ni na tafi, ba zai buga min waya ina kuɗi na ba, yanzu ya san inda kuɗin shi suke. Da sharaɗin saukan lokaci, sa'an nan da sharaɗin abin da kaka bi na shi nika bin shi. To wannan shine abin da manzon Allah ya muna. Summa ahala ala kitabillahi ta'ala, summa ala sunnatihi. Annabi na cewa taraktu lakum ma in tamassaktum bihi ma lan tadillu abada, kitabullahi wa sunnati. To saboda haka annabi ya kai mu gami akan littafin Allah, summa ala sunnati ashabihi. Sa'annan kuma a wani yana cewa alaikum bi sunnati Wa sunnatal khulafa ar-rashidin min ba'di abu alaiha bin nawajiz, aw kama qala sallallahu alaihi wasallam. Wa kullama kana fi kitabillahi ta'ala wa sunnati nabiyhi, duk abin da muka gani a cikin sunna ko littafin Allah, aw alaihi amali sahaba radiyallahu ta'ala anhum ajma'ina, ko kuma aikin da sahabbai suka yi baki ɗaya, Allah ya da su, wa tabi'ina lahum bi ihsan ila yawmiddini, fa huwa dinullahi allazi yudanu bihi, shine addinin Allah da ake bauta ma Allah da shi. Wa ma khalafahu, abin da ya saba ma nasu, fa huwa bid'atun wa dalalatun mardudatun ala sahibiha. Wannan shi ake kira dalala, shi ake kira bata, kuma shine abin mayarwa wanda ya aikata, ghairu maqbulatin. Iz law kana fi zalika khairun, don da irin wannan abun akwai alhairi ciki, lanabbahana alaihi alaihi salatu wassalamu, da annabi ya faɗakar da mu akai. Iz kana harisan kullal hirsi, don manzo Allah shine mai kwaɗayi, haƙiƙanin kwaɗayi. In kana so ka gano ala nusul ummati, akan wa al'umma nasiha, wa iradatul khairi laha, kuma annabi ya yi kowa nuhin alhairi akan al'umma, ka karanta Suratul Kahfi ka ga mi Allah ke gaya manzon Allah akan rashin imanin mutane. Ka karanta Suratul Kahfi zaka ji. To saboda haka manzon Allah da wani alkhairi ne da shi zai lura da mu. Fajazahu Allahu afdala ma jaza nabiyan an ummatihi, Allah ya saka ma manzon Allah mahi girman alkhairin abin da Allah ke yi wa annabi sakamako ga al'umma shi. Waje Allah min ummati, Allah ya sanya mu cikin al'umman manzon Allah, almuttabi'ina li sunnatihi, masu biya sunnan manzon Allah, alka'inina fi zumratihi, masu kasancewa a cikin jama'a annabi, fa fadlihi wa minnatihi. Intaha. Wa huwa hasanun jayyidun wa fihi kifayatun. Wannan maganan ce kyaukyawa, kuma cikin maganan nan akwai isuwa, li kulli muhtadin, ga duk wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya nuha da shiriya. Kuma ina ganin ya kamata mu tsaya saboda lokaci. Abin da muka karanta daidai Allah ya ba mu lada, inda muka kuskure Allah Tabaraka wa ta'ala shi yahe muna. Allah ya sa wannan addini ya zan rabon mu, bai wadda Allah ya muna ciki Allah ya kiyaye mu lalatawa. Allah, abin da muka faɗa daidai cikin wannan karatu ka ba mu lada shi, inda muka kuskure Allah ka yahe muna. Allah ka amfanar da mu da abin da muka ji. Allah ka tsaya muna. Allah ka rufe asirin mu. Allah ka jagorance mu. Allah ka ba mu zama lafiya a ƙasar mu. Allah, abubuwan da muke jin tsoro duniya da lahira ka zama muna gata, ka shiga tsakaninmu da su. Waɗanda muke da suna alkhairi Allah ka tabbatar. Duk inda musulmi yake cikin ni'ima Allah ka ƙara mishi, ka kiyaye mishi. Inda yake cikin damuwa Allah ka kuranye mishi. Albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.